Sojojin sama na Najeriya sun sake yi wa bayin Allah lugudan wuta a bisa kuskure. Kuskure dai, kuskure dai, kuskure dai shi ne abin da kullum sojin Najeriya ke faɗa, wato sojojin sama, inda ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, sun sha zazzagowa al'ummar da ba su ji ba, ba su gani ba, bama-bamai daga sama, su kashe bayin Allah, wasu kuma su ƙare rayuwarsu a asibiti suna jinya. Inda sojojin a kodayaushe suke faɗa cewa sun yi hakan ne a bisa kuskure, wato dai ba a son su, ba a ra'ayinsu, ba kuma a jin daɗinsu hakan ke faruwa ba. Duk kusan lokacin da irin wannan abin ya faru, mutane suna shiga damuwa da tashin hankali da kuma takaici, domin ya za a ce sojoji da aka ba su tirenin na tsawon lokaci, amma sai su hau jirgi su ringa zazzagowa al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba ruwan bama-bamai daga sama, da tunaninsu cewa wai 'yan ta'adda suke zubo bama-baman. To ya za a ce sojoji duk ƙwarewarsu da sanin makamar aiki, amma su kasa tantance 'yan ta'adda da jama'ar gari? A lokacin baya kaɗan irin haka ta faru a jihar Kaduna, a wani gari da ake kira Tudun Biri, inda mutane suna tsaka da gabatar da maulidinsu, ga shi an cika maƙil a gurin maulidin. Kwatsam sai ga sojojin Najeriya daga sama a cikin jirgi suna ta musu ruwan bama-bamai, suna ta musu lugudan bama-bamai. A wannan al'amari, sojin Najeriya sun kashe mutane da babu ruwansu ba adadi. Jini ne kawai ke kwaranya a gurin kamar ruwa, gidaje sai zaman makoki, sai koke-koke kawai kake ji. An jefa al'ummar yankin a wani yanayi da har abada ba za su manta ba. Kai, duk duniya ma har abada ba za a manta wannan abin ba da ya faru a Tudun Biri. To yanzu ma dai wani abu makamancin irin hakan ya sake faruwa a jihar Yobe, inda sojojin nan dai na Najeriya ba wasu daban ba suka sake yin wai kuskure a cewarsu, inda suka yi wa al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba, al'ummar da kwata-kwata babu ruwansu, ruwan bama-bamai daga sama, inda a wannan karan ma sojojin Najeriya sun kashe tarin mutane ba adadi.
Wato wannan abin yana bani mamaki. Kullum zaka ji an ce wai jirgi yayi mistake ya saka wa mutane bom. Wai wayanda suke tuka wayannan jiragen, kun ɗauko su daga wajen wasan jirgin leda ne, irin wanda muke tayarwa muna yara, a saka masa igiya ya tashi? Ba mutane ba ne da suka yi karatu akan abin. Kawai kullum haka aka yi a Tudun Biri, in ban manta ba. Jirgi ya bambame mutane, aka ce mistake ne. Yanzu gashi a jihar Yobe, wani gari a yankin Yobe, Damaturu. Jiya ana cin kasuwa, duk da na yi magana da wani daga cikin 'yan garin, abin da ya gaya min shine a gefen garin da abin nan ya faru, da gaske 'yan ta'adda sun kafa sansaninsu, suna ta taruwa a wajen. Akwai sansaninsu. Jiya kuma rana ce da ake cin kasuwan garin, sai da al'ummar ƙauyuka ƙauyuka suka gama taruwa, jirgi ya zo guda biyu ya dinga lugudan wuta. Da farko shine, duk ranar da aka ce maka ana cin kasuwa, ko kasuwan nan na 'yan ta'adda ne, ka san akwai innocent mutanen wanda ba sa cikin wannan ta'addancin za su zo cin kasuwa wajen. Ka zo ka bambame su. Ya kamata a ce ba lokacin kasuwa ba, lokacin da kuka san 'yan ta'addan nan, tunda an ce da gaske sun fara taruwa a wannan wajen, sun fara kafa sansanin su. Amma yanzu kun zo kun samu innocent mutane 'yan gari, ba ma lallai a samu wani ɗan ta'adda a cikin mutanen da kuka kashe ba. Gaskiya ya kamata hukumar jami'an Air Force, sojojin sama, ku gyara aikin ku, akwai kuskure. To yanzu ne abin da ya fi damuna, wane ne zai ɗauki alhakin wannan kisan? Allah ne da kansa ya ce mana duk wanda ya kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba, in ya je can za su zauna. Yanzu kai ka zo ka bambame mutanen da su ba su da alaka da ta'addanci, ba su ba ne yan ta'addan. Yan Biyafara su kashe dan arewa, Boko Haram su kashe ka, bandit su taba ka, ka zo nan a ce yau jirgi yayi mistake waje kaza ya ɗauke ka, yan iskan gari su tare ka a titi su buge ka, kai babu ta inda kake samun sauƙi. Wannan abun ba daidai ba ne. Wayannan mutanen da suke kuke dora su a jirgi suke zuwa suke bambama mutane suna cewa sun yi mistake, ya kamata a kore su a ebo wasu, saboda wannan ni kawai zargin da nake, kun je kun ɗebo su a titi ne wajen kawai da ake wasan jirgin leda. Amma za a yi kai da kake tuka jirgi, kafin ka harba za ka sa abin hangen nesa. Baka ga mutum da makami ba, baka ga mutum da bindiga ba, babu wani abin da yake nuna ma mutum dan ta'adda ne a cikin al'umma da yara, kawai ka harba musu bom. Allah ya sa mu dace. Wanda suka mutu Allah ya ji kansu, ƴan uwansu da iyayensu Allah ba su hakurin rashin wanda suka rasa. Amma dai gaskiya akwai kuskure. Kuma wallahi ina ba ku shawari, wallahi kar ku yadda sai gwamnati ta biya ku diyan ƴan uwanku da aka kashe. Wallahi kar ku yadda, wallahi kar ku yadda a biya ku diya. Da duk mutumin da aka ce jirgi yayi mistake ya kashe, ana biyan al'umma diya, wallahi da masu wannan abun sun san ina sun ga zuwa suna harbe mutane.
Kar ku yadda sai an biya ku diyan 'yan uwanku, kar ku yadda.
Kamar dai yadda aka sani, a garuruwan da ta'addanci ya yi tsamari, 'yan ta'adda suke cin karensu ba babbaka, kamar jihar Katsina da Sokoto da Zamfara da Kebbi da sauransu. A irin wannan jihohi akan samu ƙungiyoyi na 'yan sa-kai, kuma wannan ƙungiya ta 'yan sa-kai tana kafuwa ne daga al'ummar yankin da abin ke faruwa da su. Mafi akasari matasan yankin sai su ƙirƙiri ƙungiya ta sa-kai domin su kare kansu da iyayensu da ƙannensu daga hare-haren da 'yan ta'adda ke yawan kai musu akai-akai. Waɗannan 'yan sa-kai sukan ƙuƙuta su sami 'yan makamansu 'yan kaɗan kamar 'yan wuƙaƙensu da adduna da kuma 'yan bindigogi ƙirar gida waɗanda ake kira harba ka gudu. Alhalin kuma su 'yan bindiga suna da mugayen sabbin makamai. Wasu 'yan bindigar ma an ce suna da makaman da sojojin Najeriya ma ba su da shi. To amma dai a haka waɗannan 'yan sa-kai suke yin kasada, suke tunkarar waɗannan 'yan ta'adda domin su kare kansu da garinsu da kuma iyayensu. To sojojin Najeriya na sama sun taɓa yin irin wannan kuskuren, suka zazzago wa 'yan sa-kai lugudan wuta daga sama, wato daga cikin jirgi. Wai a tunaninsu 'yan ta'adda ne ba 'yan sa-kai ba. A dalilin irin haka, sojin Najeriya sun sha kashe 'yan sa-kai, maimakon su ƙarfafi 'yan sa-kai su taimake su, tunda su ma suna yaƙar 'yan ta'adda ne, amma kuma sai su dinga kashe su. Sai mutum ya ma kasa gane wai shin me ke faruwa ne a Najeriya. Abin da wasu ke faɗa shi ne, su fa waɗannan 'yan sa-kai da suke ƙirƙirar ƙungiya a unguwanni ko kuma a garuruwansu ba jami'an tsaro ba ne, saboda haka asali ba aikinsu ba ne samar da tsaro ko da a yankunan nasu ne. Jami'an tsaro suke da cikakken haƙƙi, suke da ruwa da tsaki akan samar da tsaro a ko'ina. Kawai da su jama'ar gari yana da kyau su dinga taimakawa jami'an tsaro, domin hakan zai sauƙaƙa wa jami'an tsaro aikin nasu. To amma wai sai a ce al'ummar da suka haɗu suka haɗa kai domin su kare garinsu da yankinsu, inda ake buƙatar su haɗa ƙarfi da ƙarfe da su da sojoji domin su yaƙi 'yan ta'adda. Amma wai duk da haka waɗannan 'yan sa-kai sai a ce kuma sojojin ne suke kashe su, duk da dai sojojin suna cewa kuskure ne. Bari ku ji wani abin takaici da ya faru a jihar Katsina, kamar yadda Katsina Daily News suka wallafa, inda za ku ji yadda 'yan ta'adda suke sha'aninsu, suke watayawarsu, suke shaƙatawarsu, suke duk abin da suke so, ba mai taka musu birki. Sun zama tamkar wasu 'yan gata, sun zama tamkar wasu 'yan lele. Bari dai ku ji wannan abin da ya faru a jihar Katsina. Kamar da irin abin da jarumi Sadiq Sani Sadiq ya faɗa, cewa an hana mutane noma a gonakinsu. To abin da za ku saurara yanzu ya ma fi ƙarfin wannan, ya fi ƙarfin a ce an hana mutane noma a gonakinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Je shagon shi. To yana ta musu tuba, yana ta musu tuba, suka ce ina, a yau duk wani namiji ne sun kashe shi. Ni dai na gagawar shi.
Mai gida, da farko za mu so mu ji ya sunan dattijon.
Sunana Umar Haruna Doma'e.
To Bala Haruna Umar Doma A, me ya faru a Doma A a jiya da rana?
A misalin ƙarfe 12 na rana, a 'yan bindiga sun shigo garinmu. Da farko suka iske mutum bakwai, suka kama su, suka ɗaɗɗaure su, suka kai su wajen gari, suka haharbe su. Bayan sun harbe su, daga nan suka zo suka bi cikin gonaki, suka bi cikin gonaki, suka je suka ƙoƙona mutane haka, suka karkashe mutane, suka karkashe mutane. Shine dai a taƙaice.
Kamar mutum nawa ne suka kashe?
Mutum yanzu dai an ga gawan mutum 21.
21. A ina da aka binne su?
Da an binne su a garin Tafoki.
Bayan da abin ya faru, kun nemi ɗaukin gwamnati ta kawo muku?
Mun nemi ɗauki amma ba a kawo mana ba.
Amma mun ji kana bayanin cewa jirgi yana yawo.
Eh, jirgi yana yawo, amma bayan abin ne sun yi awa 3 cikin gari, bayan sun fita sannan jirgin ya zo.
Yanzu ga tawagar gwamnati ta zo ta yi muku jaje. Me ka bayyana?
Eh, na yi musu bayani muna neman taimako na a zo a kawo mana camp na sojoji a garin Doma, matsawar ana so mu ci gaba da zama garin Doma.
Assalamu alaikum baba, ya sunanka?
Suna na Shehu Adamu Kwana Doka.
Kwana Doka, kana ɗaya daga cikin 'yan garin Doka?
Kwarai da gaske, a Doma ne firamare, komi da komi.
Ga abin da ya faru Doma, an ce 'yan bindiga sun shiga har sun kashe mutum 20 a garinku. Ya abin ya faru a taƙaice?
Gaskiya abin ya faru ba tare da sanin mu ba.
Sun zo wajen ƙarfe 11 da wani abu na rana. Sun samu mutane a ciki, wasu a cikin gari, wasu a daji, sun bi su, sun harbe, sun ɗaɗɗaure masu hannuwa, sun kashe su. Mun nemi tallafi daga gwamnati, sai daga ƙarshe sojoji suka zo suka ɗauko gawakin nan zuwa babbar headquarter mu, ward ɗinmu da ke Tahoki. Nan Allah ya sa suka zo bayan magariba haka aka yi jana'izar su ranar Laraba, misalin ƙarfe 11 da wani abu zuwa ƙarfe 2.
Mutum nawa ne aka kashe a garin nan?
Mutum 21, ɗaya a Doma B. Yanzu an yi jana'izar mutum 19, ɗaya kuma ana tunanin ma ba a gan shi ba.
A yanzu menene kiran ku a taƙaice ga gwamnati?
Yanzu kiran mu ga gwamnati, muna roƙon gwamnati ta tallafa mana, ta kawo mana jami'an tsaro wanda za su zauna a garin Doma da kewaye dindindin. In ba haka ba, ba mu da yadda za mu zauna mu koma Doma. A sannan bugu da ƙari, mutanen nan an yi sasanci, daga bayan yin sasancin nan akalla an kashe mana mutum sama da 100. Sannan ba mu da hope, ba mu da yadda za mu yi mu ɗauki wani abu daga mashin mu zuwa 'yan wayan mu zuwa 'yan kuɗi, a ce daga Tahoki ka kama hanya ka tafi Doma ko ka tafi Kwana Doka, ba yadda za ka yi. Sannan yanzu a matsayina kamar ni da nike da iyali, yanzu na koma Doma, ba ni da abin hawa, ba ni da abin ga in rashin lafiya ta samu, ya zan yi?
Hajiya Ramatu.
To Hajiya Ramatu, wannan abu da ya faru a garin Doma, an ce hada ɗan ɗanki, ya sunan yaran naki?
Saifullahi.
Za ka ɗan iya tuna abin da ya faru a lokacin da suka shigo garin naku?
Ƙwarai kau. Inda dai suka shigo mana ba mu san da su ba, sai dai muka ji sautin bindigogi. Ya hita haka ya je shagon shi. To yana ta yi musu tuba, yana ta yi musu tuba, suka ce ina, a yau duk wani namiji ne sun kashe shi. Sai dai na ga gawar shi.
A ina aka rihe shi? Jiya aka rihe shi ko shi ma cikin wanda aka rihe a yau da safe?
A'a, jiya aka kashe shi, yau aka rihe su a Tahoki.
To ya menene kiran ki ga hukumomi dangane da tsaro a wannan yanki naku na Doma?
To, mu dai tsaron su taimaka mana. Wannan abu da ya ishe mu. An hana mu inda za mu tsugunna, mu ba noma ba. Mu ba wani abu gare mu ba, mu ba wani abu muke masu ba. Amma sun hana mu inda za mu tsugunna.
Sunana Alhaji Hussaini Doma.
Alhaji Hussein Doma, kana cikin garin Doma lokacin da abin da ya faru?
Ina cikin gari.
A taƙaice me ya faru?
Abin da ya faru, waɗannan bandit ɗin ne sun faɗo mana gari tun ƙarfe 12. Sun zo sun idda mutane cikin gari. To kaga kasantuwar wannan sulhun da aka yi, ba wanda ya tunanin ko wani ta'addanci ya kawo su ko wani abu makamancin haka. Sun zo sun idda mutane cikin gari, kawai sai suka ci gaba da ɗaɗɗaura mutane suna masa atam da bindigogi. To a hakan dai sun ɗaura mutum takwas, sun tafi da su zuwa bayan gari kenan, sai suka dinga tura su suna harbin su. To kuma duk wanda ya ji harbi sai ya fita waje da gudu. To duk wanda ya fita wajen nan su zai gani, suka dinga harbin mutane, harbi suke. Gaskiya abin ya tada hankali iya matuƙa.
A cikin wanda aka harbe akwai na kusa da kai?
Eh, akwai ƙanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, shine autanmu. Muna shirin ma za a same rana 'yan kwanakin nan, sai wannan ibtila'in ya faɗa mashi, amma shi a cikin gari ma suka kashe shi.
Mutum nawa aka kashe jimilla a cikin garin naku?
Mutum 21 suka kashe mana, mutum 20 cikin garinmu, ɗaya kuma maƙwabtan garinmu, ɗaya da muke cewa Doma B. Daman Doma guda biyu ne, akwai Doma A, akwai Doma B. To ɗaya Doma su suke da wannan mutum ɗaya.
Gashi yau an yi zana'idar mutum kusan 19 a nan cikin garin Tafoki. Wani kira ko roƙo gare ku ga hukumomi?
To mu dai muna roƙon su arziki su taimaka mana. Sun ce mu yi, mun yi duk irin wani biyayya da za mu iya ma gwamnati a rayuwar nan mun yi. An bullo mana da hanyar sulhu, mun bi sulhun nan domin a zauna lafiya. Ina ganin daga yin sulhun nan zuwa yanzu za mu samu akalla kusan wata 4 kenan. To ina ganin an san mana mashin ya haura ma 100, waya ba hali ka riƙe. Kuma duk mun yi haka ne ba don komai ba, don a zauna lafiya. Za ka fito a tare ka, a anshe maka waya, a anshe maka kuɗi, a anshe maka mashin. Sai da ya kai ga duk girman garinmu mashin ɗin hawa in ka samu ƙwaya biyar ka yi ƙoƙari. Su kansu ƙwaya biyar ɗin duk wanda za a ce ka kawo 50,000 ma ba iya sayen shi ba kai ba, saboda ya lalace.